A cikin wani ƙauye wanda yake yammacin Afirka a cikin ƙasar Hausa, wasu yara suna wasa a bakin rafi. Daga nesa kuma ana jiyo ƙarar tsuntsaye wanda yake fitowa daga cikin dajin da yake bayansu. Sannan kuma ta ɓangaren jaruminsu Nasiru. Nasiru dai ya kasance jarumi mai ƙarfin hali wanda yake magana da kakarsa yayin da take gaya mai da akwai wani asiri a cikin dajin tsuntsaye. Dare da yayi, kakarsa tana nuna ma hanyoyi da dabarun yanda zai shiga cikin wannan dajin. Sannan kuma bacin haka ta ɗauko wata ƙaramar 'yar alama wadda za ta kare shi bacin ya shiga cikin wannan dajin na tsuntsaye. Nasiru kuwa ya tashi da sassafe, sannan kuma da akwai wasu abokansa guda biyu, Bala da kuma Safiya, sun nace sai sun tafi tare da shi. Yayin da kuma shi kuma Nasiru yake gaya musu wannan daji ne mai matuƙar haɗari, sannan kuma da akwai mugayen namun daji wanda za su iya illata ku. Suka ce su dai mun ji mun yadda za mu bi ka. Suna cikin tafiya ne suka ga wata tsohuwa a gefen hanya tana roƙon a taimaka mata da ruwa. Bayan dai sun taimaka mata, sannan kuma ta ba su shawarar cewa kada su sake su juyo bacin sun ji kira daga cikin daji. Bayan sun shiga cikin wannan daji, yayin da iska ta fara kaɗawa, bishiyoyi suka fara girgiza, yayin da kuma ta ɗayan gefen tsuntsaye suna ta kuka. Sun ci gaba dai da tafiya yayin da kuma suka zo gurin wasu tsuntsaye masu haske da duhu. Bacin sun ƙara gaba ne sosai da sosai inda suke ganin tsuntsaye kala-kala, iri-iri, daban-daban wanda ba su saba ganin su ba a cikin yankinsu baki ɗaya. Sai suna cikin tafiya ne dai sai suka ga wani ƙaton tsuntsu mai baki ja ya bayyana a gabansu. Sannan ya ce musu, "Shin me ya kawo ku nan?" Sai Nasiru dai wannan mai dakakkiyar zuciya sai ya ce mai, "Muna neman asirin daji ne wanda zai kare ƙauyenmu ga masifin da suke tahowa." Tsuntsun ya ce dole ne fa su yi gwaji domin kowanne zai fuskanci abin da zai same sa. Sai Bala ya ga iyayensa suna kuka suna baƙin ciki sanadiyar rashin gaskiyarsa, amma kuma ya durƙusa yana neman gafararsu. Safiya kuma ta ga wani dodo yana cinye iyayenta, amma kuma sai ta rungume shi har suka ɓace tare. Ta ɓangaren Nasiru kuwa, Nasiru ya ga duhu mai matuƙar duhu, sa'annan kuma bacin da ya tuna da wannan abun da kakarsa ta bashi, sa'annan kuma sai wannan duhu ya washe. Nasiru dai sun dawo cikin wannan ƙauye yayin da kuma mutane sun fito suna tarbar su da murna da farin ciki. Mai sauraro, kar ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kana kuma kai mana comment, kai mana share domin samun sharhi akan labaran da muke kawo maka. Ku biyo mu don ku ji cewa shin wannan tsaron da suka je suka nemo ya yiwu ko kuma bai yiwu ba, sun ci nasara ko kuma ba su ci ba. Suka ce wa mutane sun samo sirrin cikin dajin wanda zai kawo kare ƙauyensu daga cikin bala'i. Ta ɓangaren kakar Nasiru kuwa, kakar Nasiru ta yi murna, ta yi shewa sosai saboda ta ce wannan albarkar za ta bi ƙauyen gabaki ɗaya. Washe gari kuwa wani ƙaton dodo ne wanda yake saukowa daga kan tsauni wanda ya nemi ya lalata gonakin ƙauyen baki ɗaya. Mutane sun fara ihu suna kururuwa suna cewa mun shiga uku, mun shiga uku. Nan fa Nasiru ya ce musu su tsaya domin kuwa suna da asirin tsuntsaye. Sai Bala ya danna wani abu wanda tsuntsun nan ya bashi wanda yake nuni da alamar wata ƙatuwar tsuntsuwa. Nan fa take yana danna wannan alamar sai wani haske ya fita daga jikin wannan tsuntsuwar, ya yi sama, ya yi can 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 sama sai ya baje. Nan fa wannan dodo ya yi dariya, ya yi shewa ya ce, "Ha ha ha ha, wannan abu ba zai taɓa yin aiki ba in dai har zuciyarku ba gaskiya a ciki." Har safiya ta yi suna tsaye suna jiran tsammani, amma kuma wannan abin bai yi wani tasiri ba. Ba wai sun tsaya domin kansu ba ne, a'a, sun tsaya ne domin wannan ƙauyen nasu su kare shi daga wannan dabbar da take farmakar su. Sai tsuntsaye suka fito daga cikin wannan daji suna caccakar wannan dodo, amma kuma wannan dodo ya ƙi tafiya, ya ce dole ne sai an bada ɗaya daga cikinsu. Sai Bala ya miƙa kansa ya ce idan dole ne sai an bayar da rai sukunnan za a zauna lafiya, to ni gani nan in dai ƙauyen za ku bar shi a cikin ƙoshin lafiya. Amma kuma sai Nasiru ya hana shi ya ce ba dole ba ne sai an rasa rai tunda muna da gaskiya da haɗin kai. Sun haɗa hannayensu su su uku, sa'annan kuma wani haske ya fita mai ƙarfi daga cikin wannan alamar da wannan tsuntsaye ta basu. Sa'annan kuma su su ukun gabaki ɗaya sai wani haske ya lulluɓe su mai ƙara tsiya. Dodo ya fashe sa'annan kuma ya bi iska. Duka gabaki ɗaya gonakinsu sun dawo sannan kuma da tsirrai-tsirrensu masu matuƙar kyau.
Sai kakar Nasiru ta ce, da gaskiya da kuma haɗin kai babu abin da mutum zai buƙaci wannan bai yi nasara ba a tsakanin wannan abubuwa. Bayan watanni kuwa, ƙauyen Zumunta ya kasance cibiyar zaman lafiya, kai har ma mutane daga nesa, daga manyan garuruwa suna zuwa domin neman shawara akan zaman lafiya. Kar dai ka shafa mai sauraro, ka danna subscribe kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗaura, kana kuma kai mana comment, kai mana share domin sharhi akan labarin da muke kawo maka. Nasiru, Bala da kuma Safiya sun zama maƙurar magadan ƙarfi da kuma tattalin arziki na garin domin sun kasance masu haɗin kai da kuma juriya. Labarin inda ya ƙare a daidai wannan gaɓar, yayin da kuma tsuntsaye suke shawagi a sama suna farin ciki, kai har ma da wasu alamun abubuwan da ba a taɓa ganin tsuntsaye suna yi ba. To mai sauraro, a nan ne dai muka kawo ƙarshen wannan labari namu. Kar ka manta ka danna mana subscribe kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana alamar comment domin yin sharhi akan labarin da muke kawo maka. Mun gode. A cikin wani gari da ke kudancin Afirka da akwai wani matashi mai suna Faruk. Faruk dai ya kasance ya taso a cikin talauci yayin da mahaifinsa ya rasu, yayin da kuma mahaifiyarsa ta kasance mace ce wadda take yin aikin hannu wanda take neman masa abinci domin su samu su tsira da mutuncinsu. Assalamu alaikum mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Duk da kuwa wahalhalun da suke fuskanta a cikin rayuwarsu, Faruk bai taɓa ƙorafi ba domin yana dogaro ne da Allah, saboda yana tawakkali ne da abin da Allah ya basa, sannan kuma yana yin ƙoƙari ya taimakawa mahaifiyarsa iya iyawarsa. Wata rana bayan Faruk ya dawo daga gona, yana cikin tafiya sai ya ga wani tsoho a gefen hanya, yayin da tsohon ya yi matuƙar tsufa, yayin da gabaki ɗaya jikin shi ya saki, ba shi da ƙarfi ko na misƙala zarratin, inda yake neman taimako, yake neman a taimaka mai a ɗora mai wani kaya. Ya ce, "Baba, ai ba za ka iya ɗaura wannan kayan ba, bari in taimaka maka." Duk da cewa kuwa mutane suna wucewa a hanyar sosai da sosai, amma kuma Faruk shi ne kaɗai ya tsaya ya taimaka wannan tsoho ya kai wannan kayar har cikin gidan wannan tsoho. Tsohon ya kalli Faruk cikin girmamawa da kuma ganin cewa ya taimaka mai, ya ce, "Yaro, kai dai Allah ya maka albarka, abin da ka fito nema Allah zai baka shi, Allah kuma zai taimake ka akan duk abin da ka sa a gaba." Faruk bai ɗau addu'ar wannan tsoho da wani abin girma sosai ba, sai dai kuma Faruk ya ji daɗi matuƙa gaya a cikin zuciyarsa. Ana nan dai, ana nan dai, washe gari bayan wannan Faruk ya taimaki wannan tsoho, sai wani attajirin mai kuɗi ya shigo cikin gari yana neman ma'aikacin da zai ringa mai aiki, saboda wanda yake mai aiki ya tafi ya koma garinsu. Shine ya shigo cikin gari yana neman wanda zai ringa mai aiki. Nan fa ya haɗu da Faruk, yanda ya ga nutsuwarsa da kuma kamewarsa da kuma hankalinsa. Nan fa yana ganin Faruk ya ce, "Wannan yaron matashi ne kuma duk inda yake daga gidan talauci ya taso, ni zan taimaka masa." Yana faɗa haka ne a cikin zuciyarsa, sai Faruk suka haɗa shi ido da wannan attajirin mai kuɗi. Nan fa Faruk ya yi wa wannan attajirin maganar sallama, sai ya ce mai, "Salamu alaikum, kana neman wani ne?" Sai wannan attajirin mai kuɗi ya ce mai, "A'a, ba wanda nake nema." Sai ya je kusa da shagon su Faruk, sai ya tambaya ya ce, "Wannan bawan Allah dan Allah yana da riƙon gaskiya da amana?" Sai suka ce mai, "A'a, ai in gaya maka, duk kasuwan nan ba wanda ya kai wannan matashi gaskiya kuma da riƙon amana, saboda yaron yana da matuƙar hankali, gashi da hazaƙa, gashi ba fiye yin fashi ko kuma kaga bai zo gurin aiki ba haka kawai, sai dai in wani abu ne ya sa bai zo ba." Wannan attajiri kuwa ya yi matuƙar jin daɗin wannan magana da maƙotan shagon su Faruk suka gaya mai, saboda haka ya yi matuƙar farin ciki, inda ya ƙara dawowa gun Faruk. Nan fa ya tsaya yana kallonsa kafin ya ce da shi, "Kai wannan matashi, yaya sunanka?" Sai Faruk ya juyo cikin jin daɗi ya ce, "Sunana Faruk." Sai ya ce, "Suna mai daɗi kuwa." Ya ce, Yanzu aikin wa kake a nan? Sai ya ce, ina gama fitowa da wannan malamin kaya ne kafin ya biya ni in kuma je in nemo abin da zan ƙara yi. Sai ya ce, ka zo mana, ni zan ɗauke ka aiki. Faruk ya yi matuƙar jin daɗin abin da wannan attajirin mai kuɗi ya gaya mai, inda ya yi farin ciki ya murna, inda har murnarsa ta fito fili. Inda wannan attajiri ya ce mai, kai dai ka kwantar da hankalinka, yanzu gama aikin mu tafi. Sai ya ce, to ba damuwa, na ma gama, kawai yanzu zuwa zan yi ya ban kuɗi na. Nan fa Faruk ya je gun wannan wanda yake fito mai da kaya a shago, sai ya ce, malam, na gama fito ma da kayanka ga baki ɗaya. Sai ya ce, kai, ina ka san wancan attajirin mai kuɗin? Sai ya ce, ni ma ban san shi ba, ina tsaye ya zo ya ban aiki, ya ce in zo ya ɗauke ni aiki. Sai ya ce, kai, ka san waye wancan kuwa? Shi ya fi kowa kuɗi a garin nan, saboda ana ji da shi, saboda duk wasu ma'aikata da ka gani a cikin wannan kasuwa to sun taɓa zuwa suna yin ciniki da shi. To kuma don haka tun da ya baka aiki ba za ka iya ba. Wannan mutumi yana so ne ya kashe wa Faruk zuciyarsa, amma kuma Faruku ko ƙir bai ji ba. Ya ji kishin, ya ce, wannan mutumin daman baya so na, baya son ganin ci gaba na, ya fi so kullum in zo in ta mai bauta. Faruk ya yi la'akari ga abin da wannan mugun yake gaya mai, sai ya ce da shi, kaga kawai ni dai yanzu abin da na zo kawai ka ban kuɗi na in tafi in je in mai aiki, saboda ya ɗauke ni aiki, kuma daga yau ba zan sake zuwa gunka ba in ma aiki, saboda ni ma yanzu an ɗauke ni aiki, ni ma yanzu Allah ya taimake ni. Nan fa wannan ya basa kuɗinsa, inda ya ƙara dawowa gun wannan mutumi mai arziki, inda suka tafi sun yi tafiya mai tsayi, inda ya fara ganin alkhairan wannan mai matuƙar arzikin, inda ya fara ganin tun daga kasuwa da za su tafi, ya ce, kana da abin hawa ne ko kuma jaki ko wani abu? Sai ya ce, a'a, ba ni da komai, a ƙasa nake tafiya. Inda tun daga nan ya siya mai wani lafiyayyen doki, inda dokin yana da matuƙar tsada, bai taɓa tunanin zai zama mallakinsa ba, inda daman ɗazu da safe da ya wuce yana kallon ana fitowa da dokin, inda ya kalli dokin ya ce, wannan dokin gaskiya an ba mai matuƙar arziki ba ne zai iya hawa wannan dokin, talaka kamata ba zan iya hawa wannan dokin ba. Sun yi tafiya mai nisan gaske kafin su zo wani hamshakin guri, inda ya ce da shi, kai kaga Faruk, wannan ne masana'anta ta, nan ne ofis ɗina, sannan kuma a nan nake gudanar da dukkan harƙallolina, ma'ana a nan nake gudanar da dukkan kasuwanci na. Kaga a nan kai ma za ka zauna, kai kawai abin da za ka riga kulan min da shi, saboda na ga kana da riƙon amana, sa'annan kuma na ga kai daga gidan talauci ka fito, kai ne kaɗai ne za ka iya min wannan abun, kai ne za ka ringa luran min da duk wani shige da fice da kaya, ka gane? Sai Faruk ya ce da shi, na gane yallaɓai. Sai ya ce, a'a, ba sunana yallaɓai ba, sunana Malam Bala. Nan fa wannan attajirin mai kuɗi ya ɗauko kuɗi mai yawa ya bawa Faruk. Faruk ya yi matuƙar jin daɗi sosai da sosai, inda ya dawo gida ya nuna wa mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ta yi farin ciki, ta yi murna sosai da sosai, inda wani kawunsa ya zo ya yi shi ya taya shi shi ma da murna, inda suka yi ta farin ciki suna murna, inda suka tashi suka yi wa Allah godiya, suka yi godiya ga wannan alkhairi da ya zo musu har gida, inda sun yi murna sosai da sosai. Faruk da albashin shi na farko da wannan attajirin mai kuɗi ya bashi, ba abin da ya fara yi face ya fara siya wa mahaifiyarsa sabon zani ta fara ɗaurawa kafin ya siya wa kansa, saboda yana matuƙar alfahari da mahaifiyarsa. Ya siya mata zani mai kyau, sa'annan kuma kawunsa shi ma ya siya mai wani yadi mai matuƙar kyau inda ya bashi, inda shi ma ya siya wa kanshi wata riga mai kyau ya sa, ya canza musu gida, inda gidan daman da suke zaune a ciki na haya ne. Ya canza musu gida, ya siya musu wani gida mai kyau sabo, inda shi ma ya ne yake neman ya yi aure, inda mahaifiyarsa ta ce, wannan abu ne mai kyau, ka samu kai ma ka yi aure ka haifi 'ya'ya in ga jikokina. Amma kuma abin da Faruk ne bai sani ba shine gabaki ɗaya 'yan kasuwar nan ba su ji daɗin abin da aka yi wa wannan Faruk ɗin ba. Gani suke ga su nan sai wani talaka za a ɗauko wannan ya bashi matsayin manajansa mai kula mai da komai da komai. Gaskiya su ba ji daɗi ba, sun yi matuƙar jin haushin haka, inda suke mai mugunta, inda kuma suke nuna mai hassada su a fili, inda shi kuma bai damu da wannan abun da suke mai ba, yana gaya musu cewa wannan ba komai ba ne. Ta ɓangaren wannan mai kuɗi kuwa ya ji duk maganganun da suke yi akan wannan matashi Faruk, inda shi kuma ya ce, Duk wanda yake ganin bai yi daidai ba ya zo ni ya tunkare ni, ba wai ya ringa nuna wa yaro gaba ko kuma ya ringa zinɗan shi ba, ya ringa ce mai munafiki. Yaron nan ba abin da ya min, ni na ga hankalin shi da kuma ƙwarewar shi da kuma nutsuwar shi. A cikin ku duk in na ce zan ɗauko ku, duk cutata za ku ringa yi, amma shi kuma naira ƙwandala ta ba zai ɗauka ba a matsayin mugunta, saboda yanda ya taso baya so ya dawwama haka, saboda haka zai riƙe min gaskiya da amana. Amma ku in na ɗauko ku ba zan taɓa samun abin da nake so ba, duk mugunta za ku yi min a junanku. Amma kuma tun da na ɗauko wannan, shi ya san darajar ɗan adam, shi ku kuma in na ɗauko ku gabaki ɗaya zame min matsala za ku yi a rayuwata. Ba da wani daɗewa ba wannan Alhaji ya yarda da Faruk sosai da sosai, yake ce mai da akwai wata 'yata mai suna Salma, inda za ka amince da na aura ma ita. Yarinya ce wanda ta yi karatun likita, inda yanzu haka likita ne, tana da ɗan ƙaramin asibitinta wanda ni na gina mata. Inda take cewa, "Baba, duk wanda ka zaɓa min ni na yadda, ba za ka taɓa zaɓa min wanda zai cutar da ni ba, ni na san waye kai." Inda na ce mata da akwai wani yaro na mai hankali ga tarbiyya, inda yaron yana da matuƙar nutsuwa, na kwatanta mai kai. Ta ce eh, gaskiya ita ma kana burge ta. Inda ta ce in dai za ka yarda, ita tana son ka kuma za ta aure ka ku zauna har ƙarshen rayuwa. Inda ya ce yanzu kuma kai kaɗai nake jira, inda za ka amince a nan ba da daɗewa ba sai a yi auren ku. Faruk ya yi matuƙar jin daɗin wannan abu da aka gaya mai, daman yana so ya aure amma kuma bai san wa zai aura ba, saboda gabaki ɗaya shi ta inda Allah ya yi shi baya kula mata, baya ma yin inda suke yi, inda shi kawai wannan ɗinsu da su shine su gaisa ya wuce su wuce. Saboda haka shi ya yi matuƙar jin daɗin inda wannan Alhaji ya mai, inda ba da daɗewa kuwa ba aka sa ranar aurensu da ita da wannan Salma, inda Salma yarinya ce kyakkyawa, inda shi kuma ya kasance shi ma dai da kyansa ba za a ce mai dai ba shi da kyau ba, inda sun yi matuƙar farin ciki a junansu, inda mahaifiyarsa ita ma ta yi farin ciki sosai da sosai, inda aka yi murna, aka yi babban shagali a cikin garin wanda ba a taɓa yin kalarsa ba, inda suka zauna cikin kwanciyar hankali da ƙaunar juna. Tsuntsaye wanda a ciki da akwai wasu yara wanda suka taso suna matuƙar son junansu. Ibrahim da kuma Amina sun girma tare, yayin da wani lokacin takan kai ga suna sa takalman junansu, ɗaya sa wari ɗaya, ɗaya sa warin ɗaya, inda suka yi matuƙar shaƙuwa sosai da sosai, inda har iyayensu ma saboda wannan shaƙuwar da take tsakaninsu suka zama tamkar 'yan ahali ɗaya, bacin kuma ba abin ba haka ba ne. To mai sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu. Dan wannan shine farkon ziyartarka wannan tasha ta mai albarka, muna so ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Inda sukan yi wasa sosai da sosai, inda wani lokacin su shiga daji, inda kuma wani lokacin suna zama a wata gefen wata ƙatuwar babbar bishiyar kuka, inda wani lokacin kuwa ana samun su ne a bakin rafi, sun je suna wanka suna kuma watsa ruwa a junansu. Shekaru sun shuɗe, sa'annan kuma su kuma sun fara tasawa zuwa girmansu. Lokacin da Ibrahim yake jin ya kai wani manzali wanda zai je ya fara neman na kansa domin yana so ya auri yarinyar nan Amina. Amina dai ta shiga ran shi sosai da sosai, inda tun suna yarinya. A wata rana inda sama ta yi wani duhu, ta yi wani baƙi ƙirin, yadda ka san wani abu ne ya rufe ta da wani gagarumin baƙin abu, inda gabaki ɗaya mutane kowa ya firgice, inda kuma a lokacin ana matsanancin ruwan sama. A daidai lokacin da aka fara matsanancin ruwa mai ƙarfi ga kuma iska mai kaɗawa da ƙarfi, daidai lokacin ne kuma kogin da yake gefen garin ya tambatsa, ya yi ambaliya, ya fara shigowa cikin garin, inda mutane suka rikida suka ruɗe ganin wannan abu da yake faruwa. Kai ka ce tamkar wani fim ne aka tsara a gurin. Kogin nan dai ya matuƙar tumbatsa sosai da sosai, inda aka ce ba a taɓa ganin irin wannan abu da ya faru ba, inda lokacin da wannan abu yake faruwa mutane sun ruɗe sosai da sosai, inda tsofaffin garin suka ce tun tasowarsu su ba su taɓa ganin kalar wannan abin da ya faru ba. A daidai lokacin da Mutane suka firgice, shi kuma lokacin Ibrahim ya fita kasuwa domin ya je ya yi fafutukar abin da zai nemo domin ya zo ya auri Amina. Lokacin ne dai aka fara wannan ruwa. Wannan ruwa ya fara ne da matsanancin ƙarfi, inda Ibrahim shi ma ya ruɗe. Lokacin Ibrahim ya yi shawarar cewa kawai direct zai je gidansa Amina domin ya taimake ta saboda ganin ruwan da ake yi. Ibrahim ya taso ne maraya, ba shi da iyaye, a hannun maƙotan su Amina yake zaune. Ibrahim bacin ya fita ya nufo hanyar gida.